Hello friends, barkamu da kasancewa, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shirin. Yau zan bayani ne game da yadda zaka kare kanka daga hackers, ko kuwa wai shin Gmail ɗinka an hackers sun yi hacking nashi ne baka sani ba, kuma bayan kana aiki da shi. So akwai wani kuskuren da ake samu a nan shine za kana aiki da waya haka da Gmail ɗinka dai akai lafiya lau, kana amfani da shi, ashe kai baka sani ba Gmail ɗin nan an riga da an yi hacking ɗin shi. Kawai kai dai kana amfani da shi ne, ba a dai kwacewa ba, amma already an riga da an yi hacking ɗin shi. So abin da nake so na ankarar da mu a nan shine, za a gani mafi yawanci mining da muke ta yi, kamar irin su mining ɗin Satoshi da kuma irin su Pi Network da irin su Sidra coins dai waɗanda suke da matuƙar daraja. Duk wani coins da aka tabbatar da cewa an riga da an gama aikin shi, kamar irin Satoshi, an riga da an gama aikin shi, an riga da an gama aikin shi, ana bukatan kamar a ce launching, sai sun tabbatar da cewa ka riga da ka gama wahala da wannan Gmail ɗin, ka riga da ka gama komai, ka riga da ka yi komai akan application ɗinka na Satoshi. Kai ma ka san da cewa duk wani tara Satoshin da zaka yi, duk wani tara code ɗin da zaka yi, Gmail ɗinka nan shine komai naka, Gmail ɗinka nan shine komai naka. Ko da ko kuma a ce Pi Network ne ko Sidra, duk wani coins dai wanda kake amfani da shi, in dai wannan Gmail ɗin ya kasance da cewa an yi hacking ɗin shi, so an kwashe ma coins ɗinka ne gaba ki, don saboda da Gmail ɗin nan ne zaka ka dawo da abinka. So abin da nake son an karar da mu a nan shine, yau za mu je mu yi bincike ne wai shin mu ga cewa Gmail ɗinmu akwai a website ko in ce akwai wasu application da suke yin accessing ɗin Gmail ɗinmu ne ko babu. Yanzu kama a ce za ga wasu application, za ka rasa menene aikin su a wayanka, amma kuma shi kai baka san da cewa wannan application ɗin suna ganin cikin Gmail ɗinka ba gabaki da. Duk wani message da za tura maka ta Gmail suna gani, duk wani abubuwan da kake ta yi suna gani. Wa'annan haka suna amfani da wannan daman sai su aikata ma mutane wayannan abubuwan. Rana tsaka kawai sai kaga cewa Gmail ɗinka an riga da an kwashe. Kai za ka mai kaman cewa ranar ne aka kwashe ma Gmail, ashe kai baka sani ba, zai kai wata 2 ko wata 3 baya ma Gmail ɗinka already an riga da an yi hacking ɗin shi. Kawai kwacewa ne dai ba a ƙwace ba, ana jiran dai ka gama duk wani wahalhalu kafin nan a ce su zo su karɓi Gmail ɗin daga gare ka. So yau za mu je mu yi bincike duk wani application da muka samu a cikin Gmail ɗinmu za mu cire shi. Kai ma ka je ka bincika ta wannan hanyoyin, duk wani application da ka same shi akan Gmail ɗinka ka cire shi kawai. Za ka ga application ne amma kuma yana kallo ma cikin Gmail, duk wani abun da kake a cikin Gmail ɗinka yana kallo. Ok, abun da za ka yi na farko shine ka shiga cikin setting na wayanka kenan. So bayan ka shiga cikin setting na wayanka, sai ka nemi wajen da aka saka Google. A nan gurin akwai inda aka saka Google. Kuma a wani kalan waya ne za ka nemi wajen da aka saka Google. Daidai nan kenan, a nan wajen akwai inda aka saka Google. So sai ka danna kai. So bayan ka danna inda aka saka Google, za mu ɗan jira shi dai tukunna. So bayan ka danna inda aka saka Google, kamar yadda kuke gani a nan gurin akwai inda aka saka manage your Google account. Daidai nan kenan, manage your Google account. Ok, sai ka danna kai. Bayan ka danna kai, zai ɗan yi maka search kamar haka. Wannan wajen yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. So wannan wajen ne za mu bi ɗaya one by one mu bincika wai shin Gmail ɗinmu nan akwai wani website ko akwai wani application da suke kallo abubuwan da muke a ciki ne ko kuwa babu. Wayannan abubuwan ne za mu bincika.
To da haka, idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta da alamar like. Kafin mu ci gaba, ina roƙon ku da ku yi subscribe a wannan channel ɗin kamar yadda ka saba. Gaskiya kuna iya bakin ƙoƙarin ku, sannan muna godiya. Dan uwa, ka taimaka kai in ba kai ba.
Kamar da kuke gani, wa'annan shine application wajen ƙwaya uku wanda suke gani min cikin Gmail ɗina. Duk wani saƙon da yake zuwa cikin Gmail suna gani, duk wani abubuwan da dai ake yi a cikin wannan Gmail ɗin suna gani. So kaga wannan abun bai kamata ba. So ya kamata a ce Gmail ɗinka dai ya kasance a tsaro, musamman ma waɗanda suke yin mining ɗin irin su Satoshi, irin su Sidra, irin su Pi Network. So wannan bai kamata a ce a samu waɗannan application ba waɗanda suke yin kallon cikin wayannan abubuwan cikin Gmail ɗinka. Ok, kamar da kuke gani, bayan ka shigo cikin setting, yanda muka nuna muku, suka shiga inda aka saka kai gefe akwai inda aka saka security. So bayan ka danna inda aka saka security nan, daidai nan kenan, ka danna inda aka saka security, sai ka danna daidai nan wajen akwai wani wajen da aka saka you have security. So shi zaka danna, you have security recommendations. So shi zaka danna. So bayan ka danna kai, zai ɗan yi maka searching kamar haka, sai ka ɗan jira shi da haka, ka ɗan saurare shi. So a nan wajen za ka gane in dai akwai ma wani waya ko wani system ko wani duk wani abun da ya kasance da cewa dai akwai akan wannan Gmail ɗin, zai nuna maka. Ok, da yake kai yanzu kana da controlling da za ka yi removing ɗin shi, kaga sai ka cire shi.
Ok, kamar da kuke gani, wannan waya na ne wanda ke kan Gmail ɗin, sannan kuma wayannan shine abubuwan da na bi na sassaita kan Gmail ɗin. So Gmail ɗin yana da recovery Gmail. Wannan recovery Gmail ɗin nan yana da matuƙar wahala. Kamar zan iya cewa ba zai iya yiwu ba ma in dai tabbas Gmail ɗin yana da recovery a iya a yi hacking ɗin shi. So kamar da kuke gani, nan gurin shine iya passport da ka yi saving ɗin shi. So nan kuma iya adadin browser da ka yi amfani da shi. So nan gurin kuma kamar da aka saka a wannan innan kenan, yadda aka saka a wannan save your passport nan, duk wani passport da dai ka yi amfani da shi already ya riga da ya saving a nan gurin. Kamar da kuke gani, a nan wajen akwai inda aka saka third party access. So an nuna muku a kasan nan gaba ki akwai inda aka saka three apps with access to your data. Application ƙwaya uku suna ganin duk wani abun da nake a cikin Gmail ɗina. So kaga maybe kai baka san wannan ba, ka zo kaga application wajen ƙwaya uku suna gani duk wani abun da ake a cikin Gmail ɗinka suna gani. Na kuma kamar yadda aka saka recent security activity, na kuma aka saka sign in recovery. Recovery yana wayan nan Gmail ɗin yana da recovery har wajen ƙwaya uku. Ok, hacking na wannan Gmail ɗin nan abu ne wanda zan iya cewa ba zai iya kasancewa ba. Ok, kamar da kuke gani, wannan shine application wajen ƙwaya uku wanda suke yin accessing ɗin Gmail ɗina. Duk wani abubuwan da ya kasance nake yi a cikin Gmail ɗin suna gani. Kamar da ka saka a kasan suna akwai inda aka saka has access to Gmail. Suna yin accessing duk wani abu da yake a cikin Gmail ɗina, suna gani, sannan kuma su za su iya su yi control da wannan Gmail ɗin. So abin da yake da akwai shine za ka yi removing nasu, ka ciccire su gabaki ɗaya. So za ka ciccire su ya zamanto cewa ba sa yi ma accessing ɗin Gmail ɗinka. A nan gurin kamar yadda kuke gani, akwai inda aka saka remove access, sai ka danna kai. Kana danna kawai sai ka danna musu akan cewa okay. Ka yi removing access. Kamar yadda kuke gani aka saka remove access. So duk wani access da suke da Gmail ɗinka za ka yi removing ɗinsu. Duk wani mai mining ɗin Satoshi, Sidra, Pi Network da ma wanda baya mining. Magana gaskiya, wannan abun ya kamata a ce ka je ka duba Gmail ɗinka, waya ƙwaya nawa ne yake kai, ko kuwa akwai wani system, ko kuwa akwai wani abu da wanda ya kasance da cewa ba naka ba. So ka je ka duba, wannan zai matuƙar taimaka maka. So ka je ka duba. Kamar kuke gani, na cire ƙwaya ɗaya, sauran Sweatcoins da kuma WhatsApp messages su duka zan ciccire su. Saura a Sweatcoins shi ma zan cire shi. Sweatcoins shi ma zan cire sa. Sai ka danna OK. Sai ka danna OK kamar kuke gani, sai ka danna OK. Kana danna OK shi ma zai sauka. In ya sauka zai kasance da cewa shi ma baya gani ma komai a cikin Gmail ɗinka, zai kasance cewa bai san komai ba akan Gmail ɗinka. So wannan magana gaskiya yana da kyau ka je ka duba Gmail ɗinka sannan ka aikata wayannan abubuwan gabaki ɗaya. So kamar da ke gani, shikenan ya riga da ya ciru shi ma. Sauran WhatsApp messages, ni ma WhatsApp ma ni ban yarda da shi ba ma ya yi min accessing ɗin Gmail ɗin, duk da dai cewa ni ne na saka da hannuna, amma a wannan halin zan cire sa. A wannan halin zan cire sa. Abin da nake son an karar da ku a nan shine duk wani Gmail ɗinka da ya kasance kana mining wayannan coins masu muhimmancin nan, kar ma ka sa ko WhatsApp naka ne irin wanda zai ma a wannan adding ɗin data, kar ma ka sa ko WhatsApp ɗinka ne. So musamman wayannan abubuwan ya kamata ce ka je ka aikata ma wannan ɗinka, Gmail ɗinka. Ka je ka aikata masa gabaki ɗaya. So wayannan abubuwan shine abubuwan da za ka kai ma Gmail ɗinka domin ka tabbatar da cewa waya ko system yana ganin Gmail ɗinka ne ko dai baya gani. So a gaskiya in dai ka aikata wayannan abubuwan, ba wani abun da zai same Gmail ɗinka. Kamar kuke gani a nan, WhatsApp ne ka sa ya ce maka has access to Google Drive. Shi WhatsApp kawai yana yin data ne kawai, yana yin saving zuwa cikin Google Drive ɗina. Duk wani chatting da nake yana yin saving zuwa cikin Google Drive. Shi ma dai zan cire shi, duk da cewa dai yana da muhimmanci ka sa wannan abun, amma dai ni zan cire shi saboda wannan Gmail ɗin ina amfani da shi ne sosai da sosai. So idan wannan shine farkon zuwa wannan channel, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar kararrawa kan ba da damar da kun sabbi sabbi shirye mu za ku dinga samuwa. So sai mun jame da ku a bidiyo na gaba. So akwai link ɗinmu na group ɗinmu na WhatsApp, so ya kamata ce ku je ku yi joining.